Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin nan namu na zamantakewan aure. Har ila yau ni ce Hajiya Rama Umar Sanda mai gabatar da wannan shirin. Zan ɗan je hutun rabin lokaci, in na dawo zan gabatar da baƙinmu na cikin gida da kuma maudu'inmu na yau. Ku dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa cikin gida. Kamar yadda na nuna muku, muna tare da Hajiya Hafsa Kadiri English, wacce muka santa a shirin Marhaba da kuma Hijira TV, wacce take gabatar da shirin nan na mata Mace ta Gari, ko Hajiya? Eh, ita ke gabatar da shirin nan na Mace ta Gari. Hajiya, muna miki barka da zuwa.
Barka ka dai.
Sannan muna tare da Malam Nazir Sidibe. Malam, sunan yayi daidai? Wanda shi malami ne a Gliss Secondary School da kuma Aisha, makarantar mata na Aisha da ke kasuwa. Malam, muna maka maraba da zuwa.
Barka.
So yau labarin da muke ɗauke da shi ko kuma maudu'inmu na yau shine nuna bambanci tsakanin 'ya'ya a gidan aure. Musamman in mace ta shigo da ɗa ko 'ya a gidan aure, ko in ta zo ta tarar da mijin da wasu 'ya'yan da ba mahaifiyarsu. Akwai wata da ta kawo mana ƙorafi. Za mu saurari murya ɗauke da labari mai ban al'ajabi. Ko da yake labarin da za ku ji, ko in ce muryan da za ku ji, ba muryan mai labarin ba ne, wata ce ta yi auren muryanta. Ku dakance mu.
Ni matan aure ne mai da daya a farkon aure na, kuma sabon mijina kuma ina da da daya. Na doki dan mijina kaman dana, abinda nake ma dana duka shi nake ma dan mijina. Amma mijina na yawan zagin dana. Kowane lokaci mijina ya zage dana, yana yi mini ciwo. Wani lokaci ban magana da shi kwana daya ko biyu don zagin da yake ma yaron. Abokan aikina sun san cewa dan mijina dana ne na farko, amma mijina in an tambaye shi, shi ce dan matan shi ne. Kowane kirkin da yaron nan ke yi mai bai gani, sai ya bar yaron bai ya kusa da shi. Ba shi ke biyan kudin makarantar yaron nan ba, amma shi ke ciyar da shi. Don ina aiki isa ban yawan tambayan shi kudi game da bukatun yaron nan. Mahaifin yaron ya taba cewa zai doki yaron ya kai ma yarwansa, amma ban yarda da wani ya duba mini dana ba.
To jama'a, kun dai ji abin da ke faruwa, kun ji yadda labarin ta kasance. Sheikh, zan so in fara da kai.
Da farko zan so in sani, shin yanda mutumin nan ke musguna ma yaron ko kuma yake walakanta ɗan matan shi ya dace a cikin addininmu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Da farko sai in ce Hajiya, sannunku da kokari.
Sannu ka.
Ubangijin Allah ya taimaka da irin kokari da kuke yi wurin wayar da kan al'umma da kuma taimakawa musulunci da ma musulmai gaba daya. Gabanin in dulmiya cikin tambayan da kika mini, akwai abin da ya kamata mu lura, ababa guda biyu kafin ma in ansa wannan tambaya naki. Labarin da ya zo muna gaskiya daga bangare daya ne. Ita matan ne muka ji labarinta, ba mu ji bangaren mijin ba.
Haka.
Tsarin addininmu kuma Allah madaukin sarki ya koya mana, ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." A wata riwaya, fatathabbatu. Ya ce, ya ku musulmi, idan mutum ya zo muku da labari to ku nemi bayani. A wata riwaya ce ku nemi tabbaci cewa lalle ya tabbata. Shi sa wannan shine da yake ba za mu iya tuntuban mijin ba, kuma shawara ne abin da ta nema, ba wai hukunci ta ce mu yi kan shi ba. Babu laifi mu gina shawararmu akan abin da ita ta bamu, ba wai muna son mu hukunta wannan mijin nan bane.
Haka.
To Ubangijin Allah ya sa mun dace.
Amin.
Gaskiya a tsarin addinin musulunci, kyautatawa abu ne da Allah madaukin sarki ya kira mu zuwa gare shi cewa mu kyautata. Sawa'un mu kyautata tsakaninmu da Ubangiji, tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kyautata tsakaninmu da iyalanmu, tsakaninmu da iyayenmu, makautanmu, duka musulunci ya kira mu da mu kyautata musu. Ba ma mutane ba kawai, har da ma sauran halittu, musulunci ya kira mu da cewa mu kyautata musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ma wurin yanka sai da ya koya mana yadda za mu kyautata ma dabban da za mu yanka. Ya ce, "Inna Allah ta'ala kataba al-ihsana ala kulli shay." Ya ce Allah madaukin sarki ya wajabta ku kyautata cikin komai da komai. Ya ce, "Fa idza zabahtum fa ahsinu dhibha." Ya ce idan kun tashi yanka, ku kyautata yanka. Ashe addinin musulunci ba addini ne da yake yarda da musguna ma mutum ba, ko a wulakanta mutum, ko a tozarta shi, ko a ci hakkin shi ba. To idan ya zama na musulunci yana kiran mu da mu kyautata ma mutane ma 'yan waje, ina ga wanda alaka ya hada mu, sila ya hada mu? Domin a tsarin musulunci dan matanka a matsayin da yake gare ka. Bal ma in ya mace ne 'yar matanka, to har abada tun da ka riga ka tare da umman, babu yanda za ka iya auren wannan yariya. Ba ita yariyan ba, har da jiyanta da jikokinta duka kai, wato ubanta a wurin ummanta, mahaifiyanta, mijin umman kenan, babu yanda za ka iya aurenta. Wannan ayoyin al'ayan Alkur'ani a cikin Suratun Nisa'i 23 ya tabbatar da haka. Ashe yariyan matsayin 'yarka take, har ma musulunci ya haramta aure tsakaninka da ita. To ka gani, kyautatawan ma ya fi karfi a kanta. Shi sa ko shakka babu musgunawa ba zai halatta a cikin kowane hali ba, bare ma a ce wanda tana matsayin 'ya gare ka, musulunci ya haramta aure tsakaninka da ita saboda ta zame maka kaman 'ya. Ubangijin Allah ya sa mun dace.
Amin, amin, summa amin. Malam, muna godiya sosai da wannan jawabin da kai muna. Hajiya, zan zo gare ki. Mamanmu kuma yayanmu. Hajiya, so da yawa muna sani ko muna gani cewa mata da suka shigo gidan aure suka iske 'ya'yan da ba iyayensu ko ba uwarsu, an fi sanin mata da musguna ma yaran. To gashi nan yau mun samu akasin haka. Wani kira zaki yi?
So, salamu alaikum masu kallon mu. Kafin in je ga wannan tambayan ki, wato sai mu ɗauko batun yadda ma muke neman auren mu.
Haka.
Kin ga aure an ce soyayya ne shi ke haɗawa, kuma kauna ke haɗawa.
Ginshiki.
Kuma in da ka so mutum, ka so shi saboda Allah. Ka so abin da yake tare da shi duka. Kar ka so mai shi a fuska, amma a cikin zuciyanka baka kaunace shi ba.
Haka.
Shine idan kuma wani lokacin aurayyanmu muna neman aurayyanmu cikin ƙarya.
Haka.
Da ƙarya, ba mu faɗi wa juna gaskiya. La'alla a lokacin da shi namijin zai je ya aure ta, tana da 'ya'ya, bata gaya masa ba. Ko shi kuma yana da 'ya'ya, bai gaya mata ba. Kuma kin ga akwai wani abu a duniya, ba kai ke ɗora ma kanka ba, Allah ke ɗora maka.
Haka.
Ba wanda ke niyan yin aure don ya yi saki. Ba mace da za ta so ta shiga aure don ta fita.
Haka.
Wani abu Allah ke iya kawowa, aure ke rabuwa.
Haka ne.
Haka kuma ba wanda ke sanin ranar mutuwan shi.
Sosai.
Wani abun ke zuwa, mutuwa ke zuwa a bar 'ya'ya marayu.
Haka.
Dole idan mace za ta yi aure, tunda ta taba aure, la'alla ta taba haihuwa, ta bari mijin nan da za ta aura ya san cewa ina da 'ya'ya. Kuma yau ba kowane gida ba ne suke iya karban 'ya'yan 'yan uwa suke rikewa ba. Shi yasa matan nan la'alla ta so ta riƙe 'ya'yanta.
Haka.
Shi yasa tabbas ya kamata ta bari mijin nan ya san cewa ina da 'ya'ya haka, kuma ga irin halayyan 'ya'yana. Saboda la'alla wa'annan 'ya'yan kamin uban ya rabu da uwar ko kamin uban ya mutu, akwai irin zaman da yake yi da 'ya'yan shi.
Sosai.
La'alla yana tattalin su, la'alla mai zafi ne, kin gani? Duka wannan ya kamata mace ta bari mijin nan ya sani.
Ko shi.
Ko shi kuma ya nuna mata cewa ga irin 'ya'yan da nake riƙe da su.
Haka.
In marasa ji ne, ki yi haƙuri, ki ɗauke su kamar 'ya'yanki.
Haka.
Haka kazalika ita kuma ta bari ya san kamar cikin 'ya'yana akwai mai hali kaza, akwai mai hali kaza, suna zuwa, shi sa mu yi haƙuri. Kuma yaran nan, idan malam bari in ɗauki wurin ku da aka ce Annabi ya ce ya tambaye mu sallallahu alaihi wasallam irin kiwon da aka bamu, yanda muka riƙe su. Ai ba iyaye kawai ba, al'umma gaba ɗaya, anguwa gaba ɗaya, duka kiwon yaran nan na hannunmu.
Haka.
Tarbiyyan 'ya'yan unguwa na hannunmu. Zamantakewan gidan da za a yi da komi yana hannunmu. Shi yasa mu ya kamata mu yi training ɗin yaran. Shi yasa idan an mijinki kin aure shi da 'ya'ya, ki zo kina musguna ma 'ya'yan nan, ki san ke ma kina da 'ya'ya wani wuri.
Haka.
Ko akwai 'ya'yan 'yan uwanki wani wuri. La'alla watakila wata ran ke ma mijin nan ya mutu ya barki, ko kuma ya sunan shi rabuwa ya zo.
Haka.
Ya zai kasance gare ki? Kai kuma ka san cewa kai ma baka san wanda zai duba ka wata ran ba. Domin kin so yanzu kin san wasu iyayen ma na nan, wasu ma mutane a unguwa ba su taba haifuwa ba.
Haka.
Amma irin 'ya'yan da suka riƙa suka duba, sai ki ga yawanci su ce an kai su haji.
Haka.
Ba ɗan da ta riƙa ba ne, amma ya fito ga yanda yanayin zamantakewansu yake. Shi yasa kai ma idan ka duba na wani, she wani ya duba maka naka.
Sosai. Kuma Hajiya, baki ga wani lokaci ma cikin unguwa in kuna tasowa yara, wanda yake ba mahaifinka ba ne kuma ba ma dangin gidanku ba ne yake kyautata maka, in ka girma kana son ka kyautata ma mai shi.
Ai shi ne na ɗauko nake cewa ire-ire irin waɗannan na faruwa. Akwai wata da ta je haji, wai mai sai da wake ne. Waken da take sayarwan nan yaro ne a unguwa take ba su, ba ma ɗan musulmi ba ne.
Allah.
Amma da yake yana jin ana batun haji, kowa na son zuwa haji, da shi ma Allah ya masa buɗi, ya biya wa matan nan ta je haji. Shi yasa ba wai she saboda ko ɗanka ba ne, kamar yadda na faɗi, baka san wanda zai duba ka gobe ba. La'alla 'ya'yan nan naka da kake shagwaba su, su za su musguna maka.
Haka.
Amma ɗan da kake azabta shi ko 'yar da kike azabta ta, ita za ta zo wata rana ta ciyar da ke, ta shayar da ke, ta tufatar da ke, har ta duba 'ya'yan nan naki da kike nuna bambanci tsakaninsu.
Hajiya, mun gode sosai. Malam, ina son a yi muna karin bayani kan wani lokaci ƙila mijin da ya je neman aure ta gaya mai tana da 'ya'yan kuma ya aminta da su. Don wani ma na nan lokacin da yake neman za ka ga yana ma kyautata ma yaran, in zai zo shine ya kawo musu tsaraba, ya yi wane, ya yi wancan. Amma da an riga an yi aure sai ka ga kiɗa ya sake, ko in ce rawa ya sake. So in dai irin haka ya faru, wani kira za a yi ma irin masu ɗaukan alkawali suna saɓawa?
Ubangiji Allah ya gyara lamarin.
Amin summa amin.
Kin gani a cikin bayanin ita bauyan Allah ta nuna cewa Shi ma miji yana da nasa da a cikin gidan. To galibi irin haka za su dace ne cewa to za su riƙe yaran tare, tunda shi yana da, ita ma tana da, kuma bata nuna cewa bata sanar da shi hakan ba. Kenan me an dace, bisa dacewa ne ta zo da yaron ko yarinyanta cikin gida. Kuma ta nuna shi mai gidan nata shi ke ɗaukan batun ciyarwan yarinya.
Ciyarwa, eh.
Ashe inda bai amince da zuwa yariyan gida ta rayu da su ba, da ba zai ci da yariyan ba. Sai dai da na lura cikin korafinta, ta nuna ababen da ke damunta kusan abu ne guda uku. Cewa ita yanda ta ɗauki dan mai gidanta ba haka shi ya ɗauki nata ba.
Nata ba.
Abin da yasa take cewa haka, in an tambaye ta ita cewa wannan da na mai gidanta danta ne, sai ta ce shi ne dan fari nata.
Na fari.
Amma shi mai gidan an tambaye shi sai ya ce a'a, ya ce dan matana ne.
Ɗiyan matana ne.
To gaskiya wannan a kashin gaskiya babu laifi ciki, amma sai dai uwan ita za ta ji zafi saboda za ta yi alfahari a ce mai gidanta ya kira danta Duk da cewa ba nashi ne na sasun shi ba, cewa nashi.
da nashi.
Ko mu a nan a al'adarmu da ta'adarmu, ko dandan wanka ne ba za ka ce dandan wani, sai ka ce dana ne. Wani ma unguwa da ya hada ku kun tashi, saboda yadda aka shaku da juna, in an tambaye ka game da suka ce kanina ne ko yayana ne, ba ka ma nuna wani bambanci. Amma dai a tsarin musulunci babu laifi a cikin abin da shi mijin ya yi, in dai kan wannan ne, cewa an tambaye shi wannan danka ne, sai ce a'a, dan matana ne. To babu laifi cikin wannan. Balma musulunci ya kwadaita mu da ko da ka ɗauki nauyin dandan wanka na jini, bayan rasuwan shi kakka dora sunanka kan shi, a kira shi da sunan mahaifin shi. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Amma don ka dora sunanka kan shi kuma babu laifi, Don kai ma matsayin uban shi kake.
Ba laifi.
To Ubangiji Allah ya samu da sai sa kan wannan korafi da ta yi, ina ganin kaman kata ji zafi da yawa. A musulunce mijin nata bai yi laifi ba, amma da ya kyautata ya ce dana ne don ya faranta mata, to da wannan shine abin da ya fi. Sannan ta yi maganan cewa shi mai gidan nata duk lokacin da ya tashi magana sai ya zage yaron, wanda musulunci kuma ya hana zage-zage. Balma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Yace zagin musulmi sabon Allah ne, fasikanci ne, fita ne cikin hukunci da haddin da Allah ya ajiye maka zagi. Bare kuma ce yaro ƙarami da watakila bai kai lokacin da ya mallaki hankalin shi ba, ana zagin shi, wannan zai karya mishi manawiya, zai karya mishi self confidence shi, kuma zai koya mai shi ma ya dinga zagi in ya karasa gaba cikin rayuwa. Shi sa wannan kuma abu ne da ta nuna damuwa wanda ya kamata mai gidan nata shi ma ya duba ya canza wannan. Sai magana na uku da ta bayar na korafi cewa duk lokacin da ta yi yunkurin ta ja hankalin mai gidan nata kan cewa abin da yake yi ba daidai ba ne ba, to sai abin ya kai ga fada.
Masifa, eh.
Sai zama bala'i da tashin hankali cikin gida. To wannan kuma ba hali ne na gari ga mai gida ba. Asali ma abin da ake so mai gida ka zamanto kai ne wanda kake kashe wutan da ke cikin gidanka. Iyalin kan ta husata, ka san hanyar da zaka bi ka sa wato hankalinta ya dan zo kasa, ka sanyaya mata zuciya, saboda gida ya maka daɗi, kai kanka ya so, sai kuma kowa ya ji daɗin zama gidan. Yasa abin da nake cewa shine wannan miji ko shakka babu bisa magananta ya san da cewa tana da da, kuma ya yadda da amincewansa ne aka zo da wannan yaro ko yarinya cikin gida, domin gashi ma shi ne yake Ciyar da wannan da.
ciyarwa.
To in kuma abin ya kai ga lamari yanda yake abin nan, to sai dai mu bincika mu ga menene damuwan mijin nan. Kuma ni da an ka bani story, ina suspect cewa ya yi wurin ciyarwan ne matsalan miji, duk da cewa bai bayyana ba. Shi sa cikin solution da damu propose mata akwai wannan magana game da ciyarwan wannan yaron nan. Ya yi shine damuwan shi.
Insha Allah. Sheikh, muna godiya sosai.
Da godiya.
Hajiya Hausa, muna son sanin meye matsayin agola a gidan aure. In an ce mu Hausawa dai musa ana cewa agola. To menene matsayin shi a cikin gidan aure?
Wato agola ɗan riko ko ɗan wani da ta auro Ta kawo shi a cikin gida.
ɗan wani ko wanda aka shigo da shi.
Ni dai ina ganin matsayin ɗan agola cikin gida ɗa ne. Don da duka ɗa ne.
Haka.
Saboda ka ganta da ɗanta ka auro ta.
Sosai.
Shi yasa dole ya zama ɗanka, ka riƙe shi matsayin ɗanka. Ya so ku yi zama mai kyau.
Kyau.
Kamar yadda na ce, baka san wanda zai duba ka gobe ba. Domin la'alla shi agolan nan da kake musguna mawa, gobe shi zai duba ka. Ko da dai wani lokacin ana samun matsala wurin 'ya'yan nan da ake riƙa su.
Sosai.
Amma idan baka yi haƙuri ba, ko naka 'ya'yan ma suna iya bakanta maka rai.
Ƙwarai.
Amma me za ka yi? Sai ka yi haƙuri da wannan ɗa na agolan da aka kawo maka. Saboda kamar yadda Malam ya faɗi, ka yadda ka auro ta da abin da take riƙe da shi, ka ce za ka taya ta riƙe. Za ka iya lokacin da za ka aure ta, to na yadda ɗan nan za ki iya kawo shi gidana, amma game da lamarin ciyarwarsa, Tufatarwarsa, makarantarsa, ban iyawa.
ba zan iya ba. Haka.
Wannan sai ku yi yarjejeniya tsakaninka da ita. To idan ta yadda sai ku yi aure.
Haka.
Amma kuma ka san cewa wani ma na waje ka iya ka ciyar da shi. Ciyarwa ba wani abu ba ne.
Ba wani abu ba ne.
Ka dafa ɗan abinci ka ba yaron nan, shi ma ya ci. Baka san wanda gobe zai duba maka naka ba.
Kila ma wani albarka ma ya ƙara shigo maka.
Albarka ya kara shigowa. In ka yi haƙuri da abin da Allah ya shigo maka da shi, shi Allah ya yi maka ni'ima.
Haka.
Shi yasa 'ya'ya duka 'ya'ya ne, ko agola ko ba agola ba ne. Wasu na iya tsintuwan 'ya'ya waje su kawo su, su zo su mai da su 'ya'ya. Ana iya je gidan marayun nan a doko 'ya'ya. Akwai wanda na sani, wato an haifi 'yar, uwarta ta mutu.
Haka.
Uwar 'yar ta mutu. Dangin uwar jinjiran fa ba wanda ya zo ya karɓe ta ya ce yana son ya duba yariyan. Uban 'yar yana nan bai karɓi 'yar ya ce ya duba. To yanzu ita wannan baiwan Allah ta zo wurin rasuwan ne. Ta doki jinjiran ta ce a bata. Yanzu yariyan nan na wurinta, shekaranta wurin 23.
Allahu Akbar.
Yariyan ta ce bata san kowa she ita wannan. Ina iya ma in je, in na je wurin ina wasa da yariyan, kira ta da sunan kabilanta, ta ce a'a.
Bata san shi ba.
Bata san shi ba.
Allahu Akbar.
Ubanta ma ba ta son ana cewa shine ubanta, amma ita baiwan Allah na bata haɗa dangin uwa da su ba, bata haɗa dangin uba da su ba, bata haɗa kabila da su ba, amma ta haɗa musulunci da su.
Balle na uba. Allahu Akbar.
Babban abu, ita ta riƙa yariyar na har yanzu tana wurinta.
Masha Allah. To Hajiya, ai ni zan kuma baki wani mamakin. Amma za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo ma ci gaba daga inda muka tsaya.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa cikin wannan gida namu na Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewan aure. Kafin mu je hutu, Hajiya Hausa, ina gaya miki kamar zan ma baki wani mamaki.
Haka nan ne.
Wato akwai wani dokta da na sani, kuma sananne ne ma, da ya je aiki da safe sai wata nurse ta shigo ta ce mai, "Doc, jiya an yi ma wata abortion, amma abin da aka cire na motsi, bai mutu ba." Sai doktan ya zo ya duba, ya ɗauka, ya gyara, ya sa incubator, ya nurse har ya zama mutum, ya kuma sa mai sunan shi. Yanzu haka yaro na da kusan shekara 9. Ba a san waye zo ya cire wannan cikin ba, ba a san inda ta fito ba, ba a ma san wani kabila ba ne.
Allahu Akbar.
Amma yaron yanzu yana nan ya zama musulmi.
Kuma yana hannun
Yana hannun shi, kuma in kin shiga, in ba an gaya miki ba ki taɓa sani ba dan ba haifaffen gidan ba ne. Kin ga irin hakan ga duka na iya faruwa. So Ubangijin Allah ya sa mu gane.
Amin, amin.
Malam, ina so in zo wurinka.
Tambayan da nake so shine wahalhalu da irin cece kuce da musgunawa da ake ma yaro wani lokaci, musamman waɗanda ba iyayen shi ba. Muna so mu sani yana iya ya damu yaro a lokacin girman shi, ya kawo mai wani matsala.
Wannan ko shakka babu, malumma sun yi bayani cewa wai karantarwa lokacin da mutum yake yaro kaman ka rubuta abu ne bisa dutse wanda babu yana sharewa. Da yawa cikin mutane in an ce da su mutumin kirki, to wanda suka fara wayewa suka gane shine mutumin kirki a nasu sani ko fahimta, shine mizanin da suke auna mutanen kirki. Haka in an ce mugun mutum, wanda suka fara sani a matsayin mugun mutum, to shine mugun mutum. Shi yasa yana tasiri kan mutane, ko shakka babu. Kamar yanda tarbiya na ƙwarai yake tasiri kan mutum, haka mugun tarbiya yake tasiri kan mutum. Allah gyara lamarin.
Amin.
Maganan labaran mutane waɗanda yake suka musguna ma yara, yara suka girma da wannan, suka kuma wato retaliate kenan ko suka yi Suka rama a irin abin da aka musu, wannan ba su kidayuwa.
suka ramuwa.
Idan kin shiga nan kasa namu Ghana ma, a cikin shahararrun ɗan wasan ƙwallo da an ka sani, akwai wanda suka ki kulawa da iyayensu bayan Allah musu wadata, arna ne da yake ba musulmi ba, suka ce mu ubanmu bai kula da mu ba. Kowa yana nema ne, yana so ya samu ne don ya huta, ya hutar da iyalin shi, iyayensa ma su huta. To sai a ce ga yau mutum ya samu, ya wadata, amma yana kin taimaka ma ubansa, yana kin taimaka wa uwansa. Menene matsala? Wai da muke yara ba su duba mu ba.
ba su duba
Ashe ya yi tasiri kenan.
Haka ne.
Rashin kulawa ko musguna wannan ya yi tasiri, shi ya kawo yaro ya girma ya wadata amma bai son ya taimaka ma iyayensa. Na san bawan Allah wanda ya je gari ya sayo nama, ya zo ya kira dansa ƙarami, matansa tana zaune, arna ne. Sai ya kira yaron ƙarami, ya ce, yaro kamar 6 years haka, ya ce je ka je ka sayo mini gawai. Ya je ya sau, je ka sawo albasa, ya sawo tumatir. Haka aka yi har suka ya sa wuta ya yi romo da nama, da ya gama ya cinye nama, ko tsoka Bai ba yaron ba.
bai ba yaro.
Muna zaune, yaro ya fito ya ce da man shi da wun sai da uncle heaven, ce ma sai sai da uncle heaven, ce baba ba zai je aljanna ba. Amma ta ce menene?
Don baba ya mini rowa.
Ya ce Tare muka yi miyan, ni ya dinga aika, amma daga ƙarshe ya hana ni abinci. Kin ga ya tasiri, har yaro yana gani ubansa ba zai je aljanna ba.
Haka ne.
Shi yasa wannan ko shakka babu yana tasiri. Inda ba ya da tasiri, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kula da yanda ya zauna da Anas bin Malik ba. An zo da Anas bin Malik gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dan aiki, dan aike ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana shekara 10. Ya ce wala kad khadimtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinina wa lam yakul li qattu uffin qattu. Ya ce na zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 10 ina masa hidima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ce min tir, Allah wadaranka, ce bai taba ce ba shekara 10.
Masha Allah.
Ashe me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana cewa irin wa'annan mugayen kalamu sukan yi tasiri kan mutum. Yaro in kuna cewa wannan yaro yana da ilimi, ko da bai yi ƙoƙari a maka, kai yaro na akwai shi da ilimi, sai ga yana kara ƙoƙari. Amma ka ce kai dai zuku ne, to za waye garin ya koma zukun, domin sai ya zauna kan shi cewa me abin da ake farin haka ne, ai ni zuku ne dama.
Ya zama zuku. Ai dama ni zuku ne.
Ashe lalle lalle irin musgunawa da ake yi wa yara yana tasiri kansu. Hajiya, za ki yi mamaki, hajiya ta yi batun yara da ake daukowa na adoption da saura. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ban sha'awa. Duk irin wannan mutane akwai su cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da agolansa mai suna Hindu bun Abi Hala, da yake ga Nana Khadija radiyallahu anha, uwar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya aure ta, ta taba aure har sau biyu. Ta samu 'ya'ya ɗaya nan ɗaya nan. To ɗayan mai suna Hindu bin Abi Hala ya zauna gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yake cewa wa ya kai ni daraja, wa ya kai ni mutunci? Babana ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyata ita ce Nana Khadija. Ya ce kanni na su ne Nana Fatima, Da kuma Alkasimu.
Wato 'ya'yan Annabi.
'Ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe bai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai agola.
Sosai.
Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai dan aike, ga Anas bin Malik yanzu na ba da labarin shi. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai bayi. Zaidu bin Harisa kama shi an kai aka mai da shi bawa, aka zo aka saida shi, daga ƙarshe aka ba da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya adoptin shi, ya mai da shi dagare shi, ya zauna da shi har daga ƙarshe manzon Allah sai ya nemi kanwan shi, yar babaniyan shi, Nana Zainabu ke na uwar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya manzon Allah ya neme ta da aure, ya bawa wannan dana shi da ya adopt. Sannan ga bayi irin su Abu Rafi, ga su Baraka, ga su Salma da sauransu, su Barira duka suna wayannan bayi ne suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gida, kuma kowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyautata mishi. Shi yasa ko shakka babu zama da wato agola da kuma 'yan aiki da kowa, a mutunta kowa, a kyautata ma kowa, ba san daraja da matsayi da Allah madaukin sarki zai ba wani nan gaba ba, kuma baka san cikin 'ya'ya wanda zai zamo maka mafi amfani.
Haka.
Allah madaukin sarki da kanshi da ya zo rabon gado yake batun a bawa iyaye, a bawa 'ya'ya, sai ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Allah ya ce da ubanninku da 'ya'yanku ba ku san cikin su wane ne wanda zai fi zame muku mafi amfani ba. Ko da dukan suna da amfani, ba ku san wane ne cikin su zai fi muku amfani nan gaba ba. Shi sa 'ya'ya ne, sawa'un agolanka ne, naka na cikinka ne, kai ko da 'ya'yanka ma da ka haifa na sasunka, baka san cikinsu wane ne wanda zai fi maka amfani nan gaba. Sai sa ba son ana bambantawa tsakaninsu. Wani sahabi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Bashir, ya ce na bawa dana Nu'man kyautan bawa. Sai mahaifiyansa shi Nu'man ta ce a'a, sai dai ka zo ka shaida wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin in yadda dana Nu'man ya karɓi. Sai ya zo ya gaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wasu 'ya'yan daban ban da Nu'man? Bashir ya ce eh. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi daidai, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Ashe ko da naka na 'ya'yanka ne, ya kamata ka yi daidai tsakanin su, ka kyautata musu, baka san wane ne zai maka amfani ba.
Sheikh, mun gode.
Haka ma agola.
Mun gode ƙwarai.
Ubangijin Allah ya sa mun dace.
Hajiya, so da yawa muna ganin 'ya'yan da aka riƙe su. Don ina da wani platform, akwai ran da muka yi kamar kowa ya zo ya ba da history shi. Wallahi Hajiya, wata da ta fito ta yi magana kan platform, mu duka ba ina jin ba wanda bai yi kuka ba. Domin yanda aka riƙa ta, tana tunawa irin wahalan da aka bata. Kuma tana addu'a Allah ya sa in dai ta samu ɗan wani a hannunta, kar ta mai irin wannan riƙo. Shi yasa yana da ciwo, domin yara mun san ba su mantuwa. Yana da wuya yaro ka musguna mai ya manta. So ina son kuma a yi kira ga 'ya'yan kuma waɗansu da aka riƙa. Hajiya, in ka girma wanda ya riƙe ka yana nan, za ka iya bin shi ka tuna mai da irin rikon da ya maka don ku yafe ma juna.
To, kin bar na yi ajiyar zuciya. Ka tuna ma mai shi ya yafe maka.
Ka yafe mai.
Kai ka iya ka yafe mai, ba she ma ka tuna mai ba.
Ko Hajiya.
Hajiya, ba she ka tuna mai ba, don la'alla za ka je tuna mai sai ka kasa yafiya.
Haka.
Don kin ga wasu na iya abinci ma su hana 'ya'yan riko.
Sosai, Hajiya.
Su ba 'ya'yansu.
Kwanaki ma.
Wasu ma irin dukan da za su yi, wani su sa 'ya'yan riko mugun aiki, wahala, menene duka su sa 'ya'yan riko yin wa'annan abubuwa. Shi yasa wani na nan in ya ce zai tuna, kin gani, ya yi mai nauyin yafewa, amma tsakanin shi da Allah ya yafe ma mai shi. Kuma ya ce ma mai shi, na yafe miki. Domin me zai gaya wa mai shi? Kin yi min kaza, kin yi min kaza, kin yi min kaza. Wato idan za ki duba social media, Hajiya Rahama, mun ga ababa da yawa. Akwai wata baiwan Allah, yariya kamar shekara ko ta kai 5 ne ko abin nan, aka sa ta cikin ɗaki, aka kulle ta, ana ba ta abinci kamar kare.
Inna lillahi wa inna Ilaihi raji'un.
'Yar miji.
Subhanallah.
Wallahi, ana ba ta abinci kamar kare. Ya aka yi, aka yi, aka samo yariyar nan, kika gan yadda yariyar nan ta tsamure, ga bulala a jikinta, ga mark, duk jikin ya faffashe.
To Hajiya, irin wannan wai sai ta tuna daga baya ta ce, "Oh, wance ta cutar da ni, bari in je in gaya mata kin cutar da ni, na yafe miki." A'a, yafe mata tsakani da Allah. Don ba ki iya zuwa ki furta ki ce, don in kika ce za ki furta, kin tuna wani abin da ba za ki iya yafewa ba. Sai dai kawai Allah gafurur rahimu ne. Allah kuma mai sa muna mantuwa ne da wani abu. Iya kawai kai ka roki Allah ya sa abin da aka yi maka nan kai ya zama maka alheri. Wasu suna musgunawa, ba su san cewa 'ya'yan nan da suke sa musu yi wanke-wanke, yi wanki, share gida, je kasuwa, kaza kaza, suna tarbiyyatar da su hanya mai kyau. Alhalin 'ya'yansu suna ɓata su.
Haka.
Akwai wanda aka taba interview, wai ta yi aure ba ta iya girki ba. Daga Indomie abin da ta iya kenan. She a gidan aurenta ta samu miji mai sanyin zuciya, ya je ya sa ta makaranta tana ko, ta ce saboda a gida ba su yin komi she 'ya'yan aiki ko 'ya'yan riko. To kin ga irin ire-ire irin waɗannan, kina ganin kamar 'ya'yan riko kina sa ta yin wannan. To ke kina koyar da ita san aikin yi, amma 'ya'yanki kina cutar da su. Shi yasa iya abin da zan ce, Allah ya yafe mu mu duka. Kawai mutum ka nemi Allah ya fin maka da wannan ma abin cikin zuciyanka, kada ka tuna. Balle ka ce za ni roki gafara. A'a.
Hajiya Hafsa, mun gode sosai jama'a. Labarin Hajiya Hafsa ya sa da kuma waɗansu labarai da muka jiji da kuma ababen da ya faffaru. Ubangijin Allah ya sa mu iya mu rika 'ya'yan wasu kamar yanda ya mafi yanda za mu rika namu, domin rayuwa baka san, kamar yanda maluma suka faɗi, baka san yanda rayuwanka zai ƙare ba, haka baka san wa zai duba ka ba. Ubangiji Allah ya shirya da mu duka. Za ku iya kiran mu kan 0559030393, 0559030393. Haka makwabta za ku samu kan +233 200 1100 00, +233 200 1100 00, insha Allah. Hajiya Hafsa, ko akwai wani ƙarin bayani ko kuma dai in je ga tambaya na na gaba?
Malam na da bayani da zai yi.
Malam, kana da ƙarin bayani?
Cikin zancen baiwan Allah da ta yi, wurin kokarin ta gyara halin da ta sami kanta ciki, ta yi yunkurin yin wasu abubuwa guda biyu.
Na'am.
Kuma wani ma ta riga ta zartar. Ta ce da ta lura cewa mai gidan nata in ta dauko maganan yadda yake musguna ma dan, sai ya kai su ga fada.
Na'am.
To sai yanzu ta daina ma kai mishi kara. Abinda take yi shine sai ta yi gaba da shi.
Sheikh, mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Hafsa Makati, sannu ka dai.
Malam, sannu da aiki.
Sannu ka dai.
Allah karba.
Allahumma amin.
Allah sa mu dace.
Amin ya Rabb.
Yau topic ga dai babban abu ne. Akwai wani baban da ke unguwanmu, shi ma anne ne o. Anne ne, ba musulmi ba. Yana wurin rafanin shi aka mutu aka bar shi. Duba wai yana tashi yayi aiki tun 4 o'clock aka kira sallah no ya fi tashi da mu. Ya ma yana fanin shi. Ya zo ya girma ya zama babban mutum, yana teach daga wani wuri. Lokacin da ake tashe shi nan ya saba da wannan lokaci, yasa yana zuwa aiki da sauri har ya zo ya samu aka ba shi promotion. Ya samu aiki, yana kullum dai shi ana ba shi promotion inda dai shiga duka, saboda lokaci bai wasa da shi. To baban nan ya mutu ya bar yaran shi, yanzu suna karkashin wannan baba. True story nake fadi muku ga.
Masha Allah.
Yasa in dai kan mai kana yi ma wani mugunta, kana yi ma kanka. Akwai wani mugunta alheri ne ma wani. Yasa duk abin da da ka yi, ka yi tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah, ka kama su duka guda ba, ba ka san wanda zai duba ka gobe ba.
Hajiya Hafsa, Hajiya Sa'ada, sa'ar mata, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh, kana magana.
Shi sa sai ta ce sai ta shiga gaba da shi, ya mata abinda ko ya musguna ma yaron, sai ta juya ta yi gaba da shi rana daya, rana biyu, kuma ta ga bai ma lura cewa abin da ke faruwa kenan. To wannan na gani da ta kiyaye kar wurin kokarin ta gyara ya je kai ga kuma ta shiga laifin Allah.
Allah, haka.
Shi yasa ina ganin shawara wannan ba hanya bane ba.
Na'am.
Abu na biyu da ta ce take son ta yi.
Sheikh, bari in dan shigo, mun samu kira. Salamu alaikum.
Oh, mun losing caller.
Abinda ta ce take son ta yi na biyu kuma, ta ce yanzu ita ma da ta ɗau niyyan duk lokacin da ya musguna ko ya ma danta wani zagi, to sai ita ma sai ta rama.
To, mun samu kira. Salamu alaikum. Da wa muke magana? To, mun losing caller.
Ta ce ita ma za ta rama. To wannan ina gani shawaran kuma da ta ɗauka ba za mu yi muwafaka da ita ko ba za mu dace da ita akan wannan
shawara. Mun samu kira. Salamu alaikum.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Ai bai yanke ba. Hello?
Na'am, da wa muke magana? Muna ta samun kira daga Najeriya amma layin ba kyau. To jama'a, muna neman gafaran ku, ina jin mun dan samu tangarɗan na'ura, shi yasa kuka ga mun dan je off. Sheikh, muna da kira daga Najeriya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Wannan Ibrahim ne daga Ashama.
To Ibrahim Ashama,
muna jin ka. Mai lakani Ibrahim Chakwasi daga Ashama.
To Sarkin Chakwasa, muna jin ka.
To gaskiya kun muna nasiha mai kyau. Muna jin daɗi, muna alfahari da haka. Haka aka fi so ko da yaushe mu ringa fahimtar da juna. Ina gaida malamin da ke zaune kuma da kuma hajiya na guda ɗaya wanda muke ji da ita cikin kasan Ghana gaba ɗaya. Abin da kuka faɗi tabbas hakan take. Mafi yawa muna samun irin wannan matsalolin. Sai ya zabar wani na nan dai mai shin yana da matan da ke da diya, kaga bai so ya aure ta. Wanga abu ya zama ruwan dare ma kasan Ghana ko da Afirka gabaki ɗaya. Idan an samu a yi gyara da ya taimaka. An yi haka na har wata na nan an gan tana da dama ba su aure ta, saboda nan ake samun matsala. Amma ka dubi diyan wani, watakila wata na kai ma an duba naka.
Haka.
Yasa wanga zancen gan da kuka doko ko wanga maudu'in ga muna fargatar da zangonni gabaki ɗaya ne. Na ce a ci gaba da gashi. Allah ya ja zamanin ku.
Malam Ibrahim Chakwasi, mun gode sosai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh, kana muna jawabi kan.
Shi sa wannan shawaran da ta ɗau kenan. Sannan shawaranta na karshe ta ce wai ita ma za ta daina kulawa da wannan yaro. Shi ma har wa yau ba za mu yi Muwafaka da ita kan haka ba.
na'am da haka ba. Mun samu kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Layin Najeriya ya kiya. Sheikh. Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa
alaikum salam.
Muna jin ka, da wa muke magana? A ɗan rage muna muryan TV. Rage muna muryan.
Barkan ku dai.
Barka ka dai.
Abdullahi ne Abdullahi daga Libya.
Abdullahi, rage muna muryan TV ka.
Abdullahi ne daga Libya.
To muna jin ka.
Barka, kuna lafiya ko?
Lafiya lau.
Na rage, na rage, na rage.
Muna jin ka.
Kuna lafiya ko?
Lafiya lau.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, Audu.
Hello?
Na'am, salamu alaikum. To ina jin mun lose wannan call. Jama'a, in kun kira ku rage murya akwatin TV ku. Don in za ku saurare mu ta TV mu ba za mu ji ku ba. Yasa in kun kira ku rage muryan TV ku. Sheikh, muna so mu sani ko kuma Hajiya Hafsa, mace da ke fuskantar irin wannan halin, wani mataki ya kamata ta ɗauka?
To, mace dai an san ta da haƙuri, uwa haƙuri.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ɗora mata abubuwa da yawa don ta zama mai haƙuri. Shi yasa ni dai a nawa ra'ayin mace uwa ce. Shi da kanshi namijin ma ita ne ta haife shi, ita ta shayar da shi.
Hajiya, mun samu kira. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Da wa muke magana?
Ya hankuri, sannu da yini.
Sannu ka dai.
Ni ne Hajiya Turai daga Sabon Zango, sarakuwan Barkisu.
To Hajiya Turai, muna
da ke kasuwa. Hajiya, sannu da ƙoƙari.
Sannu ka dai, Hajiya.
Ya kuke?
Muna lahiya, Hajiya.
Ya kowa, aikin lada?
Alhamdulillah, sai godiya.
To Allah ya kiyaye ku.
Amin, amin, amin.
Allah ya kiyaye ku wallahi.
Maganan da kuka kawo yana da kyau.
Masha Allah.
Abinda ake cikin yi kenan al'ummanmu. Amma duk mai imani bai kamata ka yi ma ɗan wani ba, dan kai ma kana da baya.
Haka.
To, masu yi kuma Ubangijin Allah ya kiyaye su, Allah ya kare, Allah ya sa su bari.
Amin.
Su ji kuma maganan da ake fahimtarwa, Allah ya sa su ji su yi aiki da shi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Hajiya, mun gode sosai.
Ina gaida Hajiya Hafsa kuma.
Za su ji. Hajiya, kina jawabi.
Eh, mace wato kamar yadda na ce, ita ta haifi namijin ma, ita ta duba shi, ta shayar da shi, fitsari menene duka ita ta yi.
Haka.
Shi yasa ya'ya duka nata ne. Kar ta ce za ta rama. Kar ta ce za ta rama, ta rungume lokacin ma za ta so shi.
Mun samu kira. Salamu alaikum.
Alo.
Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ne, an wuni lafiya?
Lahiya lau, da wa muke magana?
Da Abdullahi Ligi daga Libya.
To, Abdullahi, muna jin ka. Abdullahi, in ka kira ka rage muryan TV ka, ka rage samsam. Hajiya, muna jinki.
Shi yasa
Ina jin mun samu kira. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannun ku da yini.
Sannu ka dai, Hajiya. Da wa muke magana?
Ya wurin?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Mun gode ma Allah. Hajiya, sunanki?
Wa alaikum salam.
Hajiya. Hajiya da ta kira ni yanzu ban san sunanki ba. To, ga al'umma dai duka baki ɗaya, duk wanda ya kira ya kashe muryan TV shi. Ka kashe muryan TV ka, don in ka ce za ka saurari ta TV ba za ka ji mu ba, so ka kashe muryan TV ka. Hajiya, kina muna bayani kan abin da ya dace matan ta yi.
Abin da ya dace dai ta yi haƙuri.
Ta yi haƙuri.
Eh, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri da mijin, ta kara kuma da addu'a. Domin addu'a shine makamin musulmi, shine takobin musulmi, Mumuni gaba ɗaya.
Takobin mumuni.
Shi yasa ta sa addu'a kawai, da mijin da yaran duka Allah ya hada hankulansu, ita kuma Allah ya ba ta haƙuri.
Ina jin mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Yi hankuri, ni ne Idrisu daga Takoradi.
To, Malam Idris, muna jin ka.
Insha Allah, muna gode ku da yawa.
Na'am.
Muna fata ma muna roƙo Allah duk wannan wajibin da kuce muna na Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi.
Insha Allah.
Allah ya kara a taimake ku.
Amin.
Allah ya rufe muku asiri.
Amin.
Wanga maganan da kuce yin ga duka, wanga program da kuce ci ga duka, Allah ya kare sa mu ji she bi nan ya fita nan. A'a, babu. Allah ya sa mu ji she saura mu yi aiki da shi.
Amin.
Kowane musulmi duka Allah ya taimake shi.
Amin.
Insha Allah, ina gaishe kowa wuri.
Mun gode ƙwarai, Malam Idris Takoradi, Allah ya saka da alkhairi. To, Hajiya Hafsa dai ta ce a yi haƙuri, shi sa mata she mu yi haƙuri. Sheikh, tambaya na na ƙarshe shine, ya zama dole wannan matan ta zauna cikin wannan auren ko dai a'a, in dai ta ga musgunayen yayi yawa za ta iya tsayawa kai ta nemi saki? Amma kafin haka za mu ɗauki kira daga Libya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To.
Wa alaikum salam, barkan ku da wuni.
Barka ka dai. Da wa muke magana?
Hello.
Na'am, da wa muke magana? Ina jin mun losing call in Libya. Sheikh.
To, abin da zan ce shi ne wannan bai kai ga saki ba.
Na'am.
Domin ga shawaran da Hajiya ta bata guda biyu sun nuna ba maganan saki ciki. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ni ne Alhaji Muhammad daga Kumasi.
To, Malam Muhammad, muna jin ka.
Ina muku fatan alheri, sannun ku da aiki.
Sannu ka dai.
Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Sannun ku da aiki.
Sannu ka dai.
Allah Saka muku da alheri.
Amin.
Ina muku fata alheri.
Mun gode.
A ci gaba da yi mana wayannan nasiha da wa'azuzzuka da ake yi. Salamu Alaikum.
Insha Allah. Mun gode sosai.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zane.
To jama'a, barkanmu da sake shigowa. Ina jin na'urar mu yau yana ba mu matsala, shi yasa kuke gani muna dan zuwa off muna dawowa, dan gafarce mu. Ina jin mun samu last caller daga Libya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Nan Libya, muna lako.
Lahiya lau.
Da dama ko?
Alhamdulillah.
Gaskiya abin da kika yi wallahi yana da ma'ana wallahi. Allah saka da yaron wallahi.
Amin.
Wallahi Allah saka da yaron.
Amin.
Wallahi mun gode wallahi.
To mun gode sosai caller daga Libya, bai dai ba mu sunan shi ba, amma Allah ya saka da alkhairi. Ina jin wannan shine call ɗinmu na ƙarshe. Sheikh, muna jin bayaninka.
Ima zan kara kan abin da Hajiya ta ce, cewa dazu na yi ishara gare shi cewa maganan ciyarwa da shi mai gidan yake yi wurin feeding fee da sauransu na wannan agola, in abin da zai yi ne da ita uwan, tunda ta ce tana aiki, ta ɗau nauyin wannan, ta sauke mai, ko da za ta ce uban yariyan ya ce yanzu ya dan samu dama, shi yasa zai hada da wannan. Ya so sai a gwada a gani, ta yiwu inda matsalan mai gidan nata yake kenan. Shi yasa sai ta bari baban yariyan, mahaifinta kenan, ya dinga biya, ko ita kanta ta dinga biyan wannan feeding fee nan, a gani yana yiwuwa inda sirrin yake kenan.
Sheikh, mun gode sosai. Hajiya Hafsa, ina jin lokaci na ta halaran mu. Menene maganar ki na ƙarshe?
To, magana na ƙarshe dai, mu duka dai mu yi haƙuri. Rayuwan duniya sai haƙuri, sai kuma addu'a. Shi zai taimaka mana, Allah ya sa mu dace.
Mun gode.
Amma kamin wuce, ina gode wa mai gidana da ya kawo ni nan.
Masha Allah.
Alhaji Marodo, da Allah ya saka mai da
Babana na kaina kenan. Sheikh, magananka na ƙarshe ko kuma kiranka na ƙarshe?
To, kirana na ƙarshe bai wuce al'umma a yi wa juna adalci ba. Cikin komai muke yi mu yi adalci. Ka ji magana na, ka tuntube ni don ka samu gaskiyan zance. In na ji naka, in tuntube ka don ni ma in samu gaskiyan zance. In ba haka ba sai mu hukunta juna bisa kuskure. Kamar yadda na gabatar da aya cewa Allah madaukin sarki ya ce in an zo mana da labari mu bincika, in ba haka ba an tusibu qauman bi jahala, sai ku je ku cuci wasu mutane bisa rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari saboda abin da kuka yi kuna nadama. Sai sa mu yi wa juna adalci, Ubangijin Allah ya gyara lamarin mu gaba ɗaya.
Amin, amin, summa amin. To jama'a, ina jin yau yanzu za mu kawo ƙarshen wannan maudu'u da muka zo muku da shi na nuna bambanci tsakanin 'ya'ya. Ubangijin Allah ya sa mu duka mun ji kuma mu yi amfani da shi. Ita kuma wanda ta kawo wannan korafin, Allah ya sa ta ji kuma za ta yi kwaikwayo da abin da malumma suka nuna mata. A madadin dukkanin ma'aikatan Gaskiya TV, taku Hajiya Rahama Umar ke cewa sai mako na gaba in Allah ya kai mu. Salamu alaikum.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu Bata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zanayi. Babu mai kusanta ta, Allah sarki